Hi guys, and welcome back to my channel. So in this video zan nuna muku step by step yadda za ku yi withdraw na kuɗin ku daga cikin PayPal account naku. So a lot of mutane suna tambaya na ya za su yi withdraw na kuɗin su daga cikin PayPal account zuwa cikin bank account nasu. And then ga wayanda kuma ba su da PayPal, akwai video already da na yi akan yadda ake creating PayPal account. So za ka iya zuwa ka duba previous video ɗin mu, ka je gani, kai ma ka yi creating PayPal account just for free na showing ɗinsa. So za ka iya zuwa ka kalli wannan bidiyon, za ku gan shi yana almost ya yi ƙasa sosai, but amma zan muku tagging ɗinsa. Idan ku duba description na wannan bidiyon, za ku ga na ajiye muku link nasa. So wanda bai da PayPal account zai iya zuwa ya creating PayPal account. So wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ku yi withdraw na kuɗin ku daga cikin PayPal account ne bayan ka maybe wani site ne suka biya ka kuɗi, ko kuma like ka yi depositing kuɗi, ko dai kana da kuɗi dai a cikin PayPal account, ya za a yi ka sauke shi zuwa cikin bank account naka, wato normal a bankin ka UBA da dai sauransu. So kafin mu fara bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko na channel ɗin, kar ku manta da subscribe ma channel ɗin nan, ku yi like ma wannan bidiyon, sa'annan ku share ɗinsa, and then kar ku manta da join da Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group ɗinmu. Duka zan muku dropping link ɗinsu a description na wannan bidiyon. So kai tsaye akwai link da zan ajiye muku na application da za mu yi amfani da shi, ko kuma in ce online banking da za mu yi amfani da shi wajen withdraw na kuɗin nan. So make sure sai ku duba and za ku gan shi. So idan muka zo, ko kuma just ka zo cikin Play Store ɗinka kai searching ɗinsa grey.com, so za ku gan shi kamar haka. So after ka zo, za ka yi install nashi. So bayan ka yi install na wannan application, za ka danna kansa. So idan ka danna kansa, za ku gani gashi nan ƙarin bayani ne game da wannan application ɗin. So like online banking ne amma na US, and then kuma akwai Naira wallet duka a cikinsa, da kuma wajen wallet guda biyar. So duka za ka iya amfani da su. So kai tsaye yanzu abin da za ka yi na farko, so za ka danna inda aka saka "Create your free account" nan. So idan ka yi clicking a kansa, so a nan wajen za ka zaɓi ƙasan da kake. So like ni yanzu ina Nigeria, so zan danna Nigeria, sai ka danna continue. So after ka danna continue, so a nan za ka yi filling na wa'innan information ɗin. So first name za ka saka, sai ka saka middle name, sai ka saka surname, sai ka saka gender, sai ka saka email. So a nan wajen like za ka saka sunanka. So a nan wajen za ka saka sunanka, sai a nan wajen idan kana da sunan kaka za ka saka, a nan wajen kuma za ka saka sunan babanka. So kun gane. So sai nan kuma za ka saka jinsin ka, namiji ne ko na mace. So idan mace ne za ki saka female, idan namiji ne male. So a nan wajen za ka saka email ɗinka, like idan ka saka email ɗinka, so a nan wajen za ka saka phone number naka. So after ka saka phone number ɗinka, sai a nan wajen za ka saka referral code. So idan ka zo saka referral code ɗin nan, so wannan code ɗin da kuke gani shi za ka saka a wajen. So idan kuma direct ta link ɗin nan ka danna is okay, but amma wannan code ɗin ne idan ya baka shi empty nan wajen referral code, so wannan code ɗin da kuke gani shi za ka saka. Idan baka saka shi ba, ba zai wuce ba. So za ka danna, after ka danna kawai za ka danna continue. So after ka danna continue, so a nan wajen zai kawo ka inda za ka yi creating na password ɗinka. A sama za ka yi creating password ɗinka, a ƙasa za ka yi confirming password ɗinka. At least ya kai like kalmomi guda takwas, and then kar ka saka phone number naka, kawai ka saka nambobi. So just username, ai suna ake sakawa da suna. Yanzu for example za mu iya ce Nigeria, misali Nigeria, sai mu saka like at, sai ka saka wani number at 2020 nawa muke, 24 ko? Sai ka saka like misali. To wannan misali, so kun ga wannan shine password ɗin da ake so ka saka irin haka. So wannan just na muku highlight ne, kai ma sai ka je ka duba. So kun ga an haɗa suna, a sunan kuma farkon an sa capital letter, and then sai aka saka wani alama, and then kuma sai aka saka numbers. So kai ma haka za ka saka sunan, haka za ka saka password ɗinka, ba a saka numbers kawai. So kun gane, ka nemi wani abun mai wuya wanda amma kuma za ka gane me ka saka. So idan za ka yi manta, za ka iya rubuta abunka. So a nan wajen za ka sake confirming password ɗin da ka saka. So after ka sake confirming ɗinsa, kawai sai ka zo kai ticking akan wannan "I agree", nan ma ka saka "I agree". So just sai ka danna continue. So ni yanzu bari na goge wannan, na saka password ɗin da nake so na saka. So after ka saka password ɗinka, so gashi nan a nan wajen kuma suka ce "Verify your email". So za su tura maka da link ko code da wanda za ka yi verify na email ɗinka. So kai tsaye yanzu bari mu je cikin email ɗina mu ga ko sun turo. So already I think sun turo. So gashi nan. So za ka copy wannan code ɗin like so sai ka dawo ciki and then sai ka yi pasting nashi. So kana yin pasting nashi and then zai kai ka nan, "What do you want to use Grey for?" So a nan wajen suna tambayan ka like wai Don me ka buɗe account ɗin, me da me kake so ka yi? So kun ga mu a nan wajen, so gashi nan, get a virtual card for online shopping. So muna buƙata, like kamar yadda muna sabida akwai kati, virtual card a wajen wanda zaka iya yin siyayya na online da shi. So muna so. And then manage and track my expensive, get a foreign account, receive payment, I click on this. So wannan shine, like idan kana so ka yi receiving kuɗi daga wani ƙasa, so za ka yi ticking a kansa. Almost za ka iya ticking wayannan abubuwan dukansu ma, I think duka is very important. So sai ka danna submit. So kana danna submit, set up your PIN. So za su tambaye ka ka yi set up na PIN ɗinka, wato PIN ɗin da za ka na shiga da shi, sai ka danna nan. So a nan wajen sai ka yi setting na PIN ɗinka guda huɗu, ka nemi kalmomin ka. Like yanzu normally a banki idan ka je ciran kuɗi akwai wasu kalmomi guda huɗu da kake sawa. So a nan ma za ka yi creating wasu kalmomi guda huɗu wanda za ka na shiga cikin app ɗin da shi. So yanzu bari na yi creating nawa. And then wani abu kuma, ba a creating PIN ka zo ka saka kawai 123 zuwa 4. Kun gane? Wannan is very weak. So yayi weak da yawa. So ka nemi wani like ka nemi wasu nambobi a nan dai wanda ka san za ka iya riƙewa. Just nambobi guda huɗu, na san ba zai ba ma kowa wahalar riƙewa ba. So wasu nambobi huɗu kawai za ka nema a nan wajen ka saka. So kana sakawa ka danna continue. So a nan za ka sake confirming na code ɗin da ka saka, PIN ɗin da ka saka guda huɗu. So like yanzu na sake saka nawa, sai ka danna continue. Gashi nan, go to home. So kana dannawa, so already yanzu gashi nan mun yi creating US account, ko in ce mun yi creating account ne wanda ya haɗa account wajen guda huɗu. Kamar yadda na faɗa muku, akwai US dollars, akwai British pound, akwai euro, akwai kuma Nigerian naira. So yanzu kai tsaye, to yanzu gashi nan mun gama wannan. So yanzu for now dai account ɗinmu bata gama zama wannan ba, and then sai mun yi verify na account ɗin tukunna. So a sama nan gashi nan inda aka saka "Verify your ID to finish setting up your account". So a nan wajen zaka taɓa inda aka saka begin verify ɗin nan. So gashi nan, begin KYC verification. So zaka clicking a kansa like this. So after ka yi clicking a kansa, so a nan wajen zaka cike detail ɗinka like so. Already za ku ga na ɗan yi stop na bidiyon, so sabida privacy ne, so ba zan saka information ɗina ba, like but amma dai simple simple abu za a tambaye ka, like location ɗinka, wane wane information ɗinka, address da dai sauransu. So idan akwai abin da aka tambaye ku, like daga wannan step one da two ɗin nan, idan akwai abin da like ka ga wani abun da baka gane ba, za ka iya rubuta min a comment ka ce kaza fa, ni kuma zan faɗa maka yadda za ka samu wannan abun da za ka cike. Like yanzu irin su postal code. Postal code yanzu misali, so ko a ina idan aka tambaye ka postal code naka, so abin da kawai za ka yi, za ka je cikin browser ɗinka. Bari na nuna muku. So ko a ina idan ka je cikin wani abu sai aka tambaye ka postal code, so abin da kawai za ka yi, idan ka zo cikin browser ɗinka, sai ka yi searching garin da kake, like sai ka sa postal code for postal code, like postal code Lagos, Ibadan, Kaduna. So sai ka duba ƙasan da kake so. Ga wannan postal code Kano. So yanzu for like yanzu bari mu saka for Kano. So idan a Kano kake, like yanzu idan muka danna, so za ku ga wannan shine na Kano gaba ɗaya misali. So and then kuma akwai kowanne akwai wannan ɗin da suke so. Ni kasancewar ban wani san na Kano ba, just like, amma idan ka zo na Kano ɗin, zaka duba garin da kake ma a Kano. So kun gane? So ga nan a Kano postal code Kumbotso, ga nan Nasarawa, ga Gwale, ga Tarauni. So sai ka duba, ba wai zaka iya saka just na garin gaba ɗaya. Gashi nan, wannan shine postal code ɗin Kano gaba ɗaya. Idan kuma like akwai specific anguwan da kake, shi ma zaka iya sakawa. So yanzu let's say bari muyi searching na Bauchi. So yanzu for example, yanzu kun ga in muka yi searching postal code na Bauchi, so idan muka zo, so wannan shine na Bauchi overall duka. Idan muka yi ƙasa kuma, ga Bauchi local government. So wannan na local government ɗin Bauchi. Idan muka shiga, za ku ga na anguwanni daban-daban. Wannan na cikin garin Bauchi kenan, ainihin cikin gari. So haka kuma idan ma a gefen Bauchi kake, like wasu local government ɗin, so shi ma za ka yi searching depending da local government ɗinka. Idan kuma zai baka wuya, so za ka iya saka kawai na garin gaba ɗaya. So wannan shine. So kamar yadda na faɗa muku dai, idan akwai wani information ko akwai wani abun da baka gane ba, za ku iya rubuta min a comment section. So saboda privacy, kuka ga na ɗan yi stop na bidiyon.
Na yi skipping ɗinsa na wuce. So kai tsaye idan muka zo step na ƙarshe, ga shi nan, begin identification verification, wato za ka saka national ID card ɗinka da ko driving license ko kuma national international passport. So za mu danna like start, permission required, yes, sai ka danna OK. So idan muka danna OK while using wannan, so ga shi nan, sai ka danna get started. So za su, ga shi nan verification, za ka ɗauki hoton katinka and then kuma za ka ɗauki selfie naka. So a nan wajen, so idan ka yi ready, za ka danna inda aka saka "I'm ready". So idan ka ready, kawai za ka ɗauki hoton ID card naka and then kuma sai kuma za ka yi selfie, za ka ɗan yi bidiyo na selfie ma kanka. Already na san kun saba wannan verification ɗin na ɗaukan kati da kuma selfie wa wannan ɗinka. So ni kai tsaye yanzu bari na yi nawa. So after ka danna "I'm ready", so zai kawo ka nan wajen, sai ka zaɓi wani ID card kake da shi. A nan wajen ga driving license, ga voters card, ga national ID card, ga passport, ga NIN number. So masu NIN number na slip, so shi ma za ka iya yi, ba lallai sai kana da ID card na plastic ba. So masu NIN ma za ku iya yi. So kai tsaye yanzu za ka zaɓi national ID card ko kuma ka zaɓi NIN, so ko kuma ka zaɓi voters card. So anyone da kake da shi idan a Najeriya kake. So ni kai tsaye yanzu bari na zaɓi wanda nake so. So I think zan zaɓi national ID card, almost duka ina da su dai, but bari na zaɓi national ID card. Ok, so kai tsaye yanzu gashi nan na gama, "Your detail are under review". So yanzu na gama verify na account ɗina, na yi taking na selfie, na ɗauki hoton ID card ɗina, na send musu. So a nan wajen, so yanzu za mu dan ɗan jira shi zuwa anjima kafin nan su gama review, sai su buɗe min shi. So a nan wajen za ka danna inda aka saka "Back to home" after ka gama yin wannan. So that is all. Yanzu kawai za ka jira su in, I don't think, ban san dai yaushe yake ɗauka ba dai, but amma baya ɗaukan like awanni, zuwa kwana 1 zuwa kwana 2 dai sun yi verify na account ɗinka. So suna verify, that is all. So kamar yadda na faɗa muku dai, ban sani ba, maybe ma in minutes suke yi ko kuma in hours, maybe is depend dai, ban dai san nasu ba. So a nan wajen after sun yi verify na account ɗinka.
So yanzu after ka gama creating na wallet ɗinka a cikin Grey, so yanzu sai kuma yadda za ka yi creating US account. So yanzu za mu yi creating na US account, bank account. So kai tsaye abin da za ka yi, za ka yi danna make sure sai ka zo ka danna nan wajen, sai ka mai da shi US. So in euro account kake so ka yi creating ko British pound account, duk za ka iya, ko naira account. So yanzu za mu danna akan wani, ya ka mai da shi kan United States dollar. So a nan wajen ga yanda aka saka "Get your US bank account". So za ka yi clicking a kansa. After ka yi clicking a kansa, confirm your name. So za ka danna continue. So after ka yi continue, zai zo ya tambaye ka nan, are you a freelancer ko kuma I'm not, I'm a full time employee? So za ka zo ka zaɓi ɗaya daga ciki. So ni zan danna na farkon nan, I'm a freelancer, yake ina normal ina yin freelancing ma. So kai tsaye a nan wajen za su tambaye ka occupation ɗinka, wato sana'anka. So a can baka, in kai ba wannan ba ne, baka yin freelancer, so za ka iya zaɓen na ƙasa, wato mai yin aiki full time kenan. So za ka danna nan ga sana'anka, sai ka zaɓi, so sai ka zaɓi wani wannan kake yi, wani category kake yi a nan. So za ka zo ka yi selecting ɗinsa. So ni kai tsaye yanzu bari na nemo like a wanda nake yi. So za ka iya zuwa ka yi searching ɗinsa kawai a sama. So but amma bari na zaɓi editor. Sai platform ɗin da kake yin aikin a ciki. So bari na zaɓi Upwork, ina yin aiki da Upwork. Sai a nan wajen kuma za ka zo ka saka link na profile ɗinka na Upwork ɗin, ko kuma ka je ka saka link naka na LinkedIn. So za ka iya zuwa LinkedIn ka yi sign up na account, sai ka ɗauko link na profile ɗinka, sai ka zo ka yi pasting. So ni kai tsaye yanzu bari na yi pasting na link na wannan ɗina a nan wajen, bari na yi pasting na link na Upwork ɗina. So idan baka da Upwork, za ka iya zuwa kawai LinkedIn, ka je ka buɗe account a LinkedIn, sai ka ɗauko link na profile ɗinka, so sai ka zo ka saka. So sai a nan wajen kuma za su tambaye ka income ɗinka, wato a wata kamar nawa ne income ɗin da kake samu. So a nan za ka zo ka yi selecting daga kan $500 zuwa $1,000, daga kan $1,000 zuwa $1,500. So a nan wajen za ka zo ka yi selecting, ko kuma daga $500 ya yi ƙasa. So make sure sai ka zo ka zaɓa anyone, sai ka yi ticking a kan nan wajen, sai kawai ka danna submit.
Kana danna submit, za ka jira shi, "Your US account is in review." So yanzu US account ɗinka yana review. Bayan sun gama review ɗinsa, za su zo su buɗe maka shi, su ka mallaki US account kenan. So yanzu za mu yi back. So gashi nan za ku ga account ɗinmu yana processing. So for now ba su yi verify ɗinsa ba. Idan suka yi verify ɗinsa, za su ba mu detail, wato account number ɗinmu da kuma routing number da dai sauran wasu detail wanda shi ne za mu je mu saka a wajen. So yanzu bayan ka gama yi kawai, so za ka jira su. Idan suka yi approve, shikenan, ka mallaki US account. So idan ka yi baya kuma, like za mu iya zuwa nan wajen. So kun gani already ma gashi na ya gwada bank na. So yauwa, so ga detail ɗinmu na yanzu. So wannan shine detail ɗinmu, ga account number, ga routing number nan. So za ku gan shi. So already I think sun yi verify na account ɗinmu kenan. So wannan account number da routing number ɗin shine da ka je ka saka a wajen a PayPal naka, wanda yanzu zan nuna muku shi ma yanda za ka yi step by step.
That's all. Yanzu ka mallaki US account. So yanzu kuma sai yanda za ka yi connecting nashi da wannan, yanda za ka yi connecting nashi da PayPal account ɗinka, ka yi withdraw na kuɗinka zuwa cikin nan, and then ka cire kuɗin daga nan zuwa local bank ɗinka like UBA, US da dai sauransu, wanda za ka iya converting wannan kuɗin naka a cikin wannan daga US dollar ka mai da shi naira, duka a cikin wannan application ɗin. So kai tsaye yanzu bari na shiga cikin PayPal ɗina and then sai in nuna muku yadda za ku yi connecting nashi da PayPal naku. Ok, so kai tsaye yanzu idan na shigo cikin PayPal ɗina, wanda na yi already na yi bidiyo akan yadda ake creating PayPal account, so za ku iya duba, zan ajiye muku link na bidiyon farko yadda ake creating, wanda za ka na iya send and receive na kuɗi. So yanzu gashi nan na shigo cikin PayPal ɗina. Yanzu ya za a yi na linking ɗinsa? So karon farko idan ka shigo, so za ka zo nan wajen da aka saka wallet. So idan ka zo wajen da aka saka wallet, za ka ɗan jira shi ya buɗe. So after ka zo wajen da aka saka wallet, so a nan wajen za ku ga gashi nan inda aka saka bank and cards ɗin nan. So za ka danna kansa. So idan ka danna kan bank and card, so idan ka danna shi zai baka option guda biyu, gashi nan bank and debit card credit. So a nan wajen za ka yi choosing ɗaya daga ciki. So za ka iya selecting da card, za ka iya linking nashi wato da katinka and then da bank. So mu yanzu za mu yi amfani da wannan bank ɗin ne. So idan ka danna kansa, like bari ya buɗe mana. Okay.
Ok, so bayan ya buɗe maka, like a nan wajen, so ga shi nan inda aka saka routing number da ne nan kuma account number. Make sure sai nan kuma ka mai da shi saving. Kamar yadda kuke gani, za ka bar shi a saving. Nan za ka saka routing number ɗinka, nan kuma account number ɗinka. So yadda za ka samu wannan routing number da account number ɗin, za ka koma cikin a account ɗinka na Grey. So after ka dawo ciki kamar haka, so sai ka zo ka taɓa nan wajen. Gashi nan wannan alaman bankin nan, gashi nan ya fara da ƙarshen 39112 ɗin nan. So sai ka taɓa kansa. Idan ka taɓa kansa, zai nuna maka detail ɗin account ɗinka like. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu idan na shiga nan wajen an saka account number, ga nan kuma an saka yanayin da aka saka ACH ɗin nan routing. So shine routing number ɗinka, a sama kuma za ka ga sunanka. So sai ka kwafi wannan account number ɗin da routing number ɗin, make sure shi za ka zo ka saka a nan wajen. So account number da routing number, shine routing number ɗin shine za ku ga ya fara da ACH ɗin nan, sai aka saka routing. So shine routing number ɗinka, sai ka yi copy ɗinsa, za ka saka shi a sama. Sai nan wajen kuma account number kana sakawa, sai nan kuma make sure ka bar shi a saving, ba check in ba. Sai nan wajen kuma ka zaɓi business name ɗin da kake so. So za ka iya zaɓan anyone, ko asalin sunanka ko kuma normal sunan da nake amfani da shi. So wannan ba wani issue ba ne. Sai kawai ka danna inda aka saka agree and link. So kana dannawa, that is all, ka yi linking ɗinsa da account ɗinka, US account ɗinka na cikin Grey. So already dama yanzu mun mallaki US account a cikin Grey ɗin bayan wallet ɗin da muka buɗe. Yanzu kana da USA account. So that is all.
Is all. Kana yi, ka yi linking wannan account ɗin da ka buɗe na US ɗin da PayPal, sorry, da PayPal wannan, da PayPal account naka. So za ka iya withdraw na kuɗinka anytime. So idan bayan ka yi linking ɗinsa, yanzu idan aka tura ma kuɗi, so a nan wajen A nan wajen yanzu su da yake kun ga nawa babu ko sisi a ciki, 0.00 ne. So idan akwai kuɗi a ciki, a ɗan nan wajen za ka ga inda aka saka transfer. So idan ka danna shi zai kai ka yanda zai ba idan ka danna. So yanzu kamar yadda na faɗa muku dai, for now babu kuɗi a ciki. Idan da kuɗi zai nuna ma yanda aka saka transfer. So idan ka danna transfer ɗin, zai kai ka, zai baka zaɓi ka zaɓi account da kake so ka tura wannan kuɗin. So a nan ne za ka ga wannan account ɗin da ka yi linking ɗinsa. Haka idan ma kati ka yi linking ɗinsa, so za ka ga wannan katin, sai ka yi transfer ɗin kuɗin zuwa can. So kana yin transfer ɗin kuɗin zuwa can, sa'annan sai ka dawo cikin wallet ɗinka wanda muka buɗe, US account naka wanda muka buɗe shi yanzu, sai ka yi converting wannan kuɗin zuwa naira. After ka yi converting ɗinsa zuwa naira, sai ka tura shi any account da kake so, ko UBA ne, ko PalmPay, ko Opay, anyone da kake so. So that is all yanda ake yin linking, yanda ake cire kuɗi a cikin PayPal account. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da subscribe ma channel ɗin nan, ku yi like ma wannan bidiyon, sa'annan ku yi share ɗinsa. Idan akwai mai tambaya ko kuma akwai abin da ba ku gane ba, za ku iya rubuta min a comment section ko kuma direct ka min magana ta Telegram ɗina. Zan ajiye muku link ɗinsa a description. And then kar ku manta da join na group ɗinmu na WhatsApp da kuma na Telegram. Za ku samu link ɗinsu a description na wannan bidiyon. Bye.